بسم الله الرحمن الرحيم.
Malam abin da zai tattauna a kansa shine matsalolin da muke cikinsa a yau da kuma gidajen kowa. Waɗannan matsaloli shine wato matsalolin matasa da kuma hanyoyin magance su. Duba da za mu ga matasanmu idan aka tashi a cikin wasu al'amura masu yawa, sai ka ga waɗannan wato ainihin matasan suna yin abin da bai dace ba, ko rashin taimakon juna, ko rashin girmama na gaba, ko kuma rashin taimakawa ɗan uwa a inda mutum ya samu matsayin da ya dace ya taimaka. Zan mika abin gurin wato babban shehun malamin, mu ji kuma abin da malam yake tafa da shi. Saura kuma al'amari tun daga manya-manyan malaman mu sai ya haƙuri. Saboda haka nan wuni nan kwana, yau babu maganar lokaci, domin waɗannan malamai da suka zo wannan guri, to cikinsu ba wanda wato a ce ban san a baya ba, tunda wannan majalisin shine farkon majalisin Ahlus Sunna a Kawaji, Masjidid Darus Salam. Allah ya samu a cikin Darus Salam. Saboda haka zan miƙa zuwa ga babban malamin, malam Fal ya tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan maraice na Lahadi 15 ga watan Zulƙa'ida a shekara ta 1441 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 7 a shekara ta 2020 miladiya. A wannan majalisi mai albarka na Darussalam wanda ke unguwar Kawaji, in ban yi kuskure ba, a ƙaramar hukumar Nasarawa cikin garin Kano ta Dabaci gari. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun haɗu don mu taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu murna ta hanyar yin wa'azi da faɗakarwa da gargaɗi sakamakon ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ta ƙaruwa ta aure, wanda shine Malam Musbahu. Mune masa fata da addu'ar Allah maɗaukin sarki ya sanya alkhairi, Allah ya haɗa tsakaninsu da abokiyar zamansa da alkhairi, Allah ya bada zuri'a ɗayyiba, Allah maɗaukin sarki ya kare dukkan wani sharri da dukkan wata fitina. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. To amma kamar yadda aka ji mai gabatarwa ya faɗa, tattaunawar tamu ba akan munasabar aure ba ce, tare da cewa munasabar auren ita ce ta tara mu. Ma'ana maudu'in magana ba zai zamo magana akan ma'aurata ba, sai dai zai zamo magana ne akan matasa. Duk da cewa lokaci ba zai ba mu dama mu sukwane wannan fili ba, domin maudu'in yana da matuƙar faɗi, lokacin kuma ya ƙure. Sannan kuma duba zuwa ga yanayi, ga hadari nan walƙiya sai kaɗawa take yi, kuma ga wajen da muka haɗu ɗin a cikinsa waje ne wanda yake ƙuntatacce, ta yadda da yawa daga cikin mahalarta suna waje. Kada mu mun nishaɗantu ko mu ruɗu da cewa muna ciki, mu buɗe akalar zance, mu saki linzami, wanda hakan zai bayi zuwa ga idan ruwa ya sauka su kuma waɗanda suke waje ba mu kula da haƙƙinsu ba kuma ba mu yi musu adalci ba. To amma kamar yadda Larabawa suke faɗa, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, wa bil aksi, ko su ce ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu. Mana abin da ba za a same shi duka ba kuma ba a rasa duka ba. Abin da Bahaushe ke cewa da babu gwara ba daɗi. To muna fatan ya zamo akwai daɗin a madadin babu ɗin. Na farko, Idan muka kalli tarihin duniya baki ɗaya, da tarihin musulunci baki ɗaya, da tarihin dukkanin wani aikin nagarta, kai har ma da kishiyarsa wanda ba na kirkin ba, za ka tarar cewa matasa suke tsayawa wannan al'amura su gatanta musu har al'amuran su kai ga gaci. Ko ba komai wannan ya isa ya nuna maka cewa matashi ba ƙaramin al'amari ba ne, lokaci na tasawa a rayuwa ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana mahimmancin matasa da irin gudunmawar da suka bayar na gina al'umma, kamar yadda a hannu na hagu aka samu wasu kuma suka yi abin da bai kamata ba, su kuma suka ba da gudunmawa wajen rusa al'umma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana tsokaci zuwa ga rayuwar matasa a wajaje jigajigai guda uku na littafinsa mai tsarki wajen ayyukan alkhairi. A gurguje, waje na farko, kissar Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi suna daga cikin mas'aloli wanda aka yawaita saɓani a kansu na mas'alolin tarihi. Kamar yadda ya tabbata cin hadisi, mutanen Makka sun je sun haɗa baki da Yahudawan Madina. Yahudawan Madina suka ba su satar amsa na tambayoyi guda uku don su zo su ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da waɗannan tambayoyi, tare da cewa sun ce da su, in ya amsa muku waɗannan tambayoyi daidai da daidai 100% to ku tabbatar shi annabi ne, domin babu wanda ya san amsar waɗannan tambayoyi guda uku sai annabi. Tambaya ta farko, ya ba ku labari akan a ina rai yake a jikin ɗan adam, shin rai a ka yake, ko rai a ciki yake, ko rai a ƙafa yake? Tambaya ta biyu, ya ba ku labari akan Zulƙarnaini. Waye Zulƙarnaini? Wanda Turawa suke cewa Alexander, wanda Alexander ɗin nan a tarihi sun ce biyu aka yi, to amma dai wanne ne babban? Yaya ya kasance? Me ya gudanar a rayuwarsa? Ina da ina ya mulka, kuma ya mulkin nasa ya gudana? Tambaya ta uku, su wane ne Ashabul Kahfi? Yaushe aka yi su? A ƙarƙashin al'ummar wani annabi suka zo? Sannan adadinsu nawa ne? Da makamantan haka. To Allah cikin hikimarsa, waɗannan tambayoyi guda uku, biyu sun zo a cikin sura ɗaya, ɗaya ta zo a cikin sura ɗaya, sai dai da sura ɗaya da ɗayar dukkaninsu maƙotan juna ne. Tambaya ta farko, ina rai yake, ta zo a cikin Suratul Isra a ƙarshen sura, wanda ita Suratul Isra maƙociya ce ta Suratul Kahf, wanda su kuma tambayoyin guda biyu sun zo ne a cikin Suratul Kahfi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambata tambayoyin sannan kuma ya ba da amsar. Tambaya ta farko ya ce, wa yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka game da rai, ka ce da su rai sirrin Allah ne, ba a ba ku komai ba na ilimi sai ɗan ƙanƙani. Ma'ana a jikin ɗan adam ba wanda ya isa ya nuna ina rai yake, ko kai mai ran baka isa ka nuna ina ran yake ba. Yayi kama da abin da Bahaushe yake cewa wai ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani. Ubangiji yayi haka ne don ya nuna wa kowa gajiyawarsa da kasawarsa. Ba wanda yake da musun rayuwa, kuma dukkan mai motsi yana ɗauke da rayuwa, amma kuma shi kansa bai isa ya nuna inda ran yake ba a jikinsa. Tambaya ta biyu ita ce tambaya akan Zulqarnaini. Wa yas'alunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa, har izuwa ƙarshe. Tambaya ta uku ita ce tambayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai amsa ta a ƙarshe, to amma kuma sai lokaci ya ƙure, sai ya ce da mutanen Makka, gobe ku dawo zan ba ku amsar. To amma sai ya manta bai ce insha Allahu ba. Da Allah subhanahu wataala ya so ya jarraba manzansa kuma ya nuna masa darasi da shi da al'ummarsa kan karkace za ka yi wani abu gobe, duk yadda kake ji da isa da ƙarfin gwiwa, face sai ka nemi mafaka da kamun kafa zuwa ga mahalicci. Sai Allah subhanahu wataala bai turo da aba da amsar tambaya ta ukun ba. Malaman tafsiri da tarihi suka ce sai da aka ɗau tsawon lokaci aƙalla kwana 40, har sai da mutanen Makka suka fara shewa da murnar cewa sun ƙure Muhammadu. To sai da Allah ya tashi ba da amsar, sai ya fara buɗewa da jan kunne: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa ay yasha Allah.
Wa dhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Malamai suka ce wannan shine asalin farkon kissar Ashabul Kahfi, tare da cewa ita wannan kalma ba da ita aka buɗe kissar ba, amma dai ita ce baitul qasid, ita ce saƙon da ake so a isarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran al'umma. To sannan sai ka yi ribas, ka yi kwan gaba kan baya, ka koma da baya da baya, sai ka ɗauko Ubangiji madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li'abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadisi asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Yanzu har tsammanin ku wai wani abun ban mamaki ne dangane da abin da ya faru ga Ashabul Kahfi da raqim. Kahab kogo ne, raqim allan da suke rubuta wahayin da Allah subhanahu wataala ya wa annabinsu wanda suke ƙoƙarin haddacewa ko kiyayewa. Malaman tarihi sun yi saɓani, Ashabul Kahfi an yi su ne tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, ma'ana suna cikin al'ummar Annabi Musa. Zance mafi inganci Ashabul Kahfi an yi su ne bayan shuɗewar Annabi Isa kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah subhanahu wataala bayan ya faɗi suwaye Ashabul Kahfi, iz Awal fityatu ila al-kafi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada kaza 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 kaza. Can sai Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ka sani ko ma dai me zaka ɗauka na darasi a cikin labarin mutanen nan, kada hankalinka yi nisa da cewa zaratan samari ne da suka yi imani da ubangijinsu sai muka kare su da shirya. Malamai suka ce me Allah subhanahu wataala yake so ya isar mana na ambatan cewa samari ne? Akwai abubuwa da yawa da aka yi saɓani a kansu, tun daga annabin da suka zo bayansa, garin da aka yi su, adadin yawansu, wanda shi ma wannan yana daga cikin masail wacce suke tada ƙura, matsaloli masu tada ƙura akan kisar Ashabul Kahfi, domin sai da Allah ya faɗi su saboda ya san akwai magana akai, kuma sannan ya ce kada ka tambayi kowa, kuma ba wanda zai gaya maka sama da ni ɗin nan, domin ni ne mafi sanin kowa, in ji Allah. Ubangiji ya ce sai yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qur rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastabti fihim minhum ahada. Shi yasa Abdullahi dan Abba yake cewa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce babu wanda ya san adadin su sai kaɗan, Ibn Abbas ya ce wa ana minal qalil, ni ko ina daga cikin yan kaɗan ɗin, ba wai dan yaban kai ba. Yace saboda da Allah ya ce salasatun rabi'uhum kalbuhum, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Cikin malaman tarihi akwai wanda suka ce uku ne na hudun su karansu, waɗansu kuma suka ce khamsatun sadisuhum kalbuhum, biyar ne na shidan su karansu. Sai Allah ya ce rajman bil gaibi, ma'ana da na biyun da na farkon dukkaninsu jifa ne cikin duhu, ba wani magana tsayayya. Waɗanda suka ce uku ne na hudun su karansu ƙarya suke, wanda suka ce biyar ne na shidan su karansu ƙarya suke. To amma sai ya ce sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, bakwai ne na takwas ɗin su karansu. Da haka Ibn Abbas ya ce to lallai bakwai ɗin ne na takwas ɗin su karansu, tunda a nan Allah bai ce rajaman bil gaibi ba. To amma duk da haka wannan ra'ayin wanda shine mai cin ba da yawan mutane suka san shi ba, waɗanda suke faɗarsa kaɗan ne a cikin mutane. To da haka malamai suka ce duk waɗannan ɓangarori na saɓani, shin karen nasu karen menene, me ya haɗa shi tafiya da su, shin su ɗin su waye da sauransu, duk wannan ba shine abin ɗaukar hankali ba, ba shine darasin ba. Sai Allah ya zaɓo ya ambaci sifar su, shine sifar su samari ne, fityatun amanu bi rabbihim. Lafazin fitiya jam'i ƙilla ne ala wazani fi'ila, an gane ko? Domin jumu'ul qilla jam'in da yake nuna abu da yawa amma yawan bai taka kara ya karya ba. Auzanuhu khamsatun af'ilatun af'ulu thumma fi'ila thumma af'alun jumu'u qilla, haka Ibnu Malik ya faɗa a cikin Alfiya. Ma'ana dai suna da yawa amma yawan bai taka kara ya karya ba. Kaga bakwai tana da yawa, Amma yawan ba wani na a zo a gani ba ne ba in ka hada da sauran adaddan da suke sama da ita. Malamai suka ce dukkan mutumin da ya zama saurayi, ai kafin ya zama saurayi yayi yarinta. Dukkan mutumin da ya zama saurayi ana sa ran kuma zai tsufa ya girma. Me yasa Allah bai faɗi yarintarsu ba, bai faɗi dattakonsu ba, sai ya faɗi samartakarsu? Saboda samartaka ta fi komai mahimmanci a zangon rayuwa. Saurayi, samartakar ta fi yarinta, ta fi kuma tsufa.
بسم الله الرحمن الرحيم.